'Ya'yanmu mata, ban ce ban da mazan ba fa, da matan da mazan, dan Allah mu sa ido a kansu. Kuma kun san wani lokaci in muka ga wani ɗa yana lalacewa, mu ce kun gan shi can. In muka yi haka, yatsa ɗaya yana nuna Usman, ko sauran hudun yana nuna waye? Dan haka kan mu ma wani dan wani baki. Abinda kuskuren da muke yi kenan, sai mu ce ai kun gan shi can ya lalace. To wannan hudun nan naka ne, ɗaya ne wancan wanda kuke ce ya lalace, kuna ce mashi tir. Don haka in mun ga yaro na lalace, Allah ya shirye ka. In mun ga yaro na lalace, ko ɗanka ko ba ɗanka ba, ka sani ko za ka amfane shi nan gaba, akwai abin da zai iya taimaka maka a rayuwa, sai mu ce mashi Allah ya shirye ka. In kana da ɗan abin da za ka bashi, ka ce gashi, ka yi haƙuri, ka daina sa ma iyaye baƙin ciki. Dan ka ga ɗanka na lalacewa ne, ba baƙin ciki kake ciki ba. So iyaye na, ƙannena, yayyena, ‘'ya'yana, ina roƙonku, ‘'ya'yanmu duka gabaki ɗaya mu ta masu addu'a. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a.